Mutum biyu sun mutu bayan ruftawar wani gini a Abuja. Aƙalla 'yan Habasha fiye da miliyan 4 ne suka rasa muhallansu. Gwamnatin Kano za ta biya wa ɗaliban BUK 7,000 kuɗin makaranta. Kawo yanzu Putin bai ce uffam ba game da jirgin saman da ya faɗi a Rasha.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, barkanmu da rana, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labaran Fara'a TV na rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Aƙalla mutum biyu sun mutu sakamakon ruftawar wani bene mai hawa biyu a unguwar Garki da ke tsakiyar birnin tarayyar Najeriya Abuja. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa na birnin Abuja, Abbas Idris, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce jami'an suna ci gaba da aikin ceto waɗanda lamarin ya faru. Abbas Idris ya ce kawo yanzu an zaƙulo mutum 37 daga cikin ɓaraguzan ginin, inda mutum biyu suka mutu kuma aka garzaya da 35 zuwa asibiti. Jami'an ceto daga hukumomin bayar da agajin gaggawa na FEMA da jami'an kashe gobara da haɗin gwiwar jami'an kiyaye aukuwar haɗura ta ƙasa FRSC na wurin da lamarin ya faru domin tabbatar da aikin ceton waɗanda suka maƙale a ƙarƙashin ginin. Kawo yanzu dai hukumomi ba su bayyana abin da ya faru ba wannan ginin ya rubta. Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da 'yan ƙasar Habasha miliyan 4 ne suka rasa muhallansu, inda suke gararan ba a sassa daban-daban na ƙasar. IOM ta ce mutane sun tsinci kansu cikin wani hali ne sakamakon yawaitar tashe-tashen hankula da matsalar fari. Wannan na ƙunshe cikin rahoton da hukumar ta fitar, wanda aka yi nazari daga watan Nuwamban 2022 zuwa Yunin 2023. Rahoton ya ce kashi 2 cikin 3 na mutanen tashin hankali ne ya ɓarke tsakanin sojojin ƙasar da 'yan tawayen Tigray ne ya tilasta musu barin gidajensu. Wannan ne karon farko da wani rahoto ya yi cikakken bayani kan yadda yaƙin ya ɗaiɗaita Tigray, wanda yanki ne daga cikin inda ake cike da al'umma a Habasha. Yankin Somaliya da ke gabashin ƙasar dama can na fama da matsalar fari, inda MDD ta yi ƙiyasin kusan 'yan Habasha miliyan 20 ne ke tsananin buƙatar taimakon abinci mai gina jiki. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin biya wa ɗaliban da ke karatun Jami'ar Bayero kimanin su 7,000 'yan asalin jihar kuɗin makaranta. Babban mai taimakawa gwamnan kan harkokin kafafen sadarwa na zamani, Salisu Yahaya Hotoro, shi ne ya tabbatar da haka a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin biya wa ɗaliban jihar Kano da ke karatu a BUK kimanin 7,000 kuɗin makaranta kamar yadda ya wallafa. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da ɗaliban jami'ar ke ci gaba da kokawa kan ƙarin kuɗin da jami'ar ta yi. Sakamakon ƙarin, ɗalibai da dama sun riƙa neman gwamnati da ta sa musu hannu da masu hannu da shuni da su tallafa musu. Hatta ita kanta jami'ar ta Bayero sai da ta tsawaita wa'adin lokacin yin rijistar ɗalibai, kasancewar da dama daga cikinsu ba su iya kammalawa ba saboda tsadar. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi gajeren jawabi ta intanet ga mahalarta taron BRICS da ake gudanarwa a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu. Mr. Putin ya nuna godiya ga shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa saboda ɗaukar nauyin baƙuncin taron da kuma faɗaɗa ƙungiyar fiye da ƙasashe biyar. Sai dai shugaban na Rasha bai tofa albarkacin bakinsa ba kan jirgin saman da ya faɗi a Moscow ba, wanda ke ɗauke da shugaban mayaƙan Wagner Yevgeny Prigozhin. Ƙungiyar BRICS ta gayyaci Argentina da Masar da Iran da Ethiopia da Saudiyya da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin kasancewa mambobinta.
Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, wanda ya wakilci Putin a wajen taron a Afirka ta Kudu, ya halarci taron manema labarai amma bai yi jawabi ga mahalarta taron ba. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake ce da ku mu wuni lafiya.